الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Muna magana mun shiga cikin garin Madina, kuma a mako da ya gabata na ɗan ja hankalin 'yan uwa masu ɗaukar hoto, ka yi hoto don farin ciki da murna ga ka a gurin masoyi, ka ɗaga hannu ma ka yi addu'a. Abin alfahari ne gare ka. 'Yan ƙwallo suna alfahari in an je babban stadium ta duniya ko ta jiha, ya yi hoto da wani masoyi, ya yi hoto da masoya. To kai kuma ga ka ga masoya Allah da manzon Allah. Amma na ga wani abin nan ɗan kilif ɗan ƙarami a Madina, wata tana cewa Allah 1 billion, 1 billion, Allah dola 1 billion, dala 1. Wannan ai kina wasa da Allah. Ba a wasa da Allah, ba haka ake yi ba. Ka yi addu'a, rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Aka baka dala 1 billion, me zaka da ita? Masu ita ma ba sa iya bacci. Kai da kake da naira 500 ɗin ma kafi wancan bacci, baka sani ba ne. In ka zauna kusa da shi sai ka ta tausaya mar, gadin dukiyar yake yi. Ka shiga Madina, ka fita ka je Baƙi'a, ka yi ziyara, ka yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'a, kuma dai kanka take dawa ma addu'a. Ka fita ka je masallacin Quba, wannan masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina shi, aikin bani bani, masallaci mai albarka. In kai nafila raka'a biyu za ka samu ladan umra. Kar ka ji tsoron kuɗin mota da za ka ba direba, nawa ne kake tafiya ma sharholiya, balle wannan wajen. Alhamdulillah ma ana tsari kowace shekara yadda ake tafiya wajen a cikin ayari. Ka yi addu'a, ka gode wa Allah. Kana jin labarin masallacin Alƙur'ani, kana jin labarin masallacin wajen malamai, yau ga ka ga masallacin. A fita daga nan aje Uhudu, inda aka yaƙin nan, yaƙin Uhudu. An ji jiki, an sha wahala. Aljanna tana da tsada. Allahu akbar. Kadara Allah tana da girma, tana da daraja. Ka je Uhudu ka ziyarci sai da na Hamza. Wataƙila ka taɓa ganin hotonsa haka na wasan kwaikwayo a fim, da yadda ya yi shahada a wannan fili, aka binne shi a wannan gurin. Zakin Allah. Ka je masjidin Ƙiblataini. Da ba Ka'aba ake kallo ana sallah ba, ana kallon Baitul Muqaddas. Daga baya Allah ya ce, Muhammadu, na ga ranka na sha'awa, to juya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli Ka'aba. Malamai suka ce ana sallah nan, zuwa an jima kuma sai gashi an juya nan. Tun daga nan kuma a koma ƙibla Ka'aba. Ka je ka ga wajen, ka ga tarihin addininka. Akwai guraren tarihi a Madina da yawa, da yawa, amma ba lallai ba ne sai ka je. Akwai masallaci a bakin hanya ma da ka fito daga Baƙi'a, ana ce masa Masjidar Ijaba. Annabi ya yi addu'a guda uku a nan gurin, Allah ya amsa.
Da yawa wani suna zuwa su yi sallah raka'a biyu, su yi addu'a, ba laifi ba ne. Akwai Masjidil Fatah, akwai masallacin Sayyidina Aliyu, akwai na Sayyidina Salman al-Farisi, akwai na Fadima, akwai na gasu nan dai sitta masajid. Ana zuwa ka je ka gani, ka ga tarihin addininka. Ko ba a ce ka je ba, tafi ka ga tarihin addininka. Yanzu akwai bature wanda zai taso daga wata ƙasa ya zo yi research a kan garinku da harshenku, ko yi research ma akan addinin musulunci, shi kuma ba musulmi ba ne. To kai musulmi, ka yi bincike akan tarihin addininka. Yanzu na ga da yawa, na ga yan uwa, na ga Ismail Umar Sani Fage nan sun je wajen Jordan. Na ga waɗansu ma har inda aka halakar da mutanen Annabi Ludu, wannan garin Sodom, ana nuna wa mutane, kun ga nan ne aka halakar da masu luwaɗi. Duk ba laifi ba ne. Wala tarakana aya fa hal min muddakir. Ƙur'ani ya bar mana aya, kamar yadda aka turo gangar jikin Fir'aunu, Fir'aunan nan na Annabi Musa da ya hallaka, Banu Isra'ila suka ce, "Musa, ina Fir'auna?" Ya ce, "Ai ya hallaka." Suka ce, "Kai Musa, Fir'auna ya hallaka?" Ya ce ya hallaka. Suna nema su yi kokonto saboda Allah ya gasganta Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce, "Yau nuna ji ka bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Yau zan tserar da kai da gangar jikinka don ka zama makaranta ga wanda zai zo bayanka. Shine aka turo gangar Fir'auna waje. Banu Isra'ila suka ga Fir'auna, wannan mutumin da yake wahal da mu, yake cutar da mu, yake yanka yayi yau, shine wannan. Suka ɗauke, suka samar magani, ya zama gidan zu har zuwa yau yana nan a Masar. Kuna ganin sa ma a hoto ana nunawa. To yana da mahimmanci ƙwarai, yan uwa, mu yi ƙoƙari mu san tarihin addinin. In ka je ka yi addu'a, ka dawo masallacin Manzon Allah, sallah kar ta dinga kuɓuce maka. Akwai ruwan Zamzam a cikin masallacin Annabi wanda ake kawowa daga Makka. Malamai suna gaya mana an yi an yi Zamzam ya baro Makka a Fayif ya zo Madina, yaƙi ina ya tafi wani unguwar ma, ina inda yake ɗin nan nan ɗin nan nan ne tun zamanin, tun haihuwar Annabi Ismail, tun lokacin da babu Muhajara ko kakanmu Annabi Ibrahimu alaihi salam ya ajiye ta a nan wajen. Annabi Ismail yana, to ba fa zan ce yana yaro ba, kun san karatun ma yana akwai ladabi, akwai rashin kirki. Annabi Ismail yana tare da mahaifiyarsa a zanin goyo. Allah ya fito da Zamzam, shi ne fa har yau. Rijiya nawa aka haƙa ta kafe ta bushe? Ƙorama nawa ce ta bushe ta kafe? Zamzam banda banda tiriliyan, akwai wani abu kuma ne a sama? Waye san iya wanda yake shan Zamzam har yau? To wannan bawan Allah, ta ɓangarensa muka samu wannan alhairin ruwa da Zamzam. To ka ci gaba da sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar da za ka bar masallaci kuma mun ka gaida Annabi ba laifi ba ne. Ko yaushe kai sallah a masallaci ka wuce, "Assalamu alaikum ya Rasulullah," yana jin ka. Ji irin wanda ya dace da shi, ba irin naka ba. Akwai mala'iku da suke tare da kai, suna isar mar da saƙon gaisuwarka. Kana duba talabijin ɗin Madina, ka ga yadda mutane suke wucewa ta gaban Annabi. Ana wucewa ta gaban Annabi, ana wucewa ta gaban Annabi. Kowa so yake, "Ya Rasulullahi, ni fa naka ne. Ya Rasulullahi, ni fa naka ne. Ya ma'aikin Allah, ni fa naka ne." Wani halleke yake haka Wai ko zai gan shi? Allah sarki, za ka gan shi in Allah yadda. To an gama zaman Madina, an yi addu'o'i, an wa ƙasa addu'a, an wa jihar mu ta Kano addu'a, ka yi wa jiharka inda ka fito addu'a, ka yi wa iyaye addu'a, ka yi wa 'ya'yanka addu'a, ka yi wa sauran bayin Allah shiryayyu da waɗanda ba shiryayyu ba, duk kai musu addu'a. Kuma za a kama hanyar zuwa Makka. An gama ziyara kuma za a shiga aiki gadan-gadan. Wasu na wanka daga gida saboda cunkoso a miƙati, wasu kuma sai sun je miƙati suke wanka a banɗaki. To da yawa wani yana mantuwa ya bar jaka ko ya bar wani abinsa a cikin banɗaki, ya dawo ƙila ya gani, ƙila bai gani ba. To da yawa akan yi wanka daga masauki, amma ba a nan ake niyya ba. Sai an je masallacin, ka shiga kayi nafila raka'a biyu a Zulhulaifa, to sannan sai ka hau mota ka zauna, direba ya tada mota, za a ja, sai a ce labbaik Allahumma labbaik. Idan umara ce, labbaik Allahumma umarta, ko labbaik Allahumma hajjan wa umarta, hajji da umara, ko Allah na amsa kiranka umara, Allahu akbar. Kuma sai a kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah sarki, ana ta tafiya kuma ‘yan uwanka su wuce, ka zo ka wuce ‘yan uwanka, wannan ya wuce a mota, kowa yana farin ciki. Zuciyar nan tas, wane madara, wane kankara, Allah ne a gaban manzon Allah. Kar ka yadda wani ya ce ma kar ka je Madina, kar ka yadda wani ya ce ba a ziyarar wai kabarin annabi. Kai, ai ba kabarin ba ne kabarin, a'a, annabin ne. Idan an ajiye buhun shinkafa, wani ce kai me wancan, sai a ce shinkafa ce, ba masa an kira buhu ba, shinkafa ce. Wancan ba masara ce, ba sai an ce buhun masara ba. Kai annabi, ku dinga ku daina wasa yan uwa, da Allah da annabi. Wannan bawan Allah girmansa da darajarsa a wurin Allah, to banda girma da daraja, Allah ya sa doka a masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci ɗakin Allah ne, kar ku kira kowa banda Allah. Sai gashi wani ya hau mambari ya ɗau lasfika, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. An ba ce kada kira kowa. Ashe dokar ba ta kan manzon Allah. To kuma a nan duniya danja ta kama traffic light, gwamna ya zo wucewa ko sarki, danja ta kama, amma kai an ce ka tsaya, shi ko an ce ya wuce. Da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kada za ka kira a masallaci, Allah ya yarda. Ka zo ta da iqama sai ka kira shi, Allahu akbar wallahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai ta da iqama sai ka yi cajin imaninka nan, zuciya gar ka wanke ta, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sai ka wanke sannan ka tsaya gaban Allah. Ka zo ka yi sallan ma ka gama, sai ka biyo ta gidan annabin, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Kana sallah fa, kira sunan wani in sallah ba ta ɓaci ba. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, wanne? Muhammadu rasulullahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kama hanya kana labbaik Allahumma. Wataƙila haji ka ɗauka ita kaɗai ba tare da umra ba, Ko kuma ka ɗau haji da umra, umra da haji, ko kuma umra ita kaɗai ka ɗauka, za ka cire kayanka. Duk malamai dai suna muku bayani. To shi kenan, ana labbaik Allahumma, ka iya bacci a mota, ka iya cin abinci in an sauka, ka iya hira, amma hira mai alkhairi. Ana shigowa garin Makka kuma shi kenan, kuma sai a gode wa Allah, sai masauki. Wannan tufa da ka sa na harami, ka gode wa Allah. Kun zama duk iri ɗaya, da mai mulki da shushana, da mai yankan farce, da mai sai da talla goro, da mai sai da lamurje in ya je makan, duk kun zama ɗaya, sai dai wajen tsoron Allah a nan za a bambance. Ka je masauki kuma za a shiga Makka, za a shiga Ka'aba. Kai wa Allah godiya. Labarin da kake ji da fale abudu rabba hazal bait, yau ga ka ga Ka'aba. Allah na gode maka. Duk abin da ka roƙa kana hangen Ka'aba nan, ka daga hannu, Allah zai amsa maka. Ka gangara ka shiga, sai ɗawafi. Ƙila ka je da wanda zai nuna maka, ko da ka karanta a littafi, akwai abin da sai ka tambaya za a nuna maka. Ka je cikin ayari na bayin Allah, ‘yan uwanka mahajjata, idan akwai wanda zai gaya muku wani abu, jama'a, daga nan ake fara yin ɗawafi. Allahu akbar! Ga wani dutsen gidan aljanna a jikin Ka'aba, shine Hajar al-Aswad. Ka tsaya ka ga dutsen nan, duk duniya kowa sai ya sa bakin haka, bismillah, Allahu akbar. Akwai mai shan sigari, akwai ƙazami, amma a nan ba ƙazamin. Akwai mafi tsafta, nan gurin tsafta ne. Akwai wanda zai sa hannunsa, amma yanzu ka ɗau cokali haka ka cire hannunka, in an jima ka sansana sai ka ji wari. Ɗau cokali ko abinci ne, in ka sa hannu a ciki, in ka sa hannu, in an jima sai ya canza. Amma Hajarul Aswad ɗin nan na jikin Ka'aba, kowa yana sa bakinsa. Duk duniya kowa so yake, kai har mala'ika yana so ya sa bakinsa a gurin ya tsotsa, amma ba wari. Kuma ba wanda za ga zai shafi dutsen nan ka ga ya sa rigarsa ya goge ko harami. Ina, ina, sai ƙanshi, dutsen aljanna ne. To za ka fara ɗawafi daga nan. Abin da Allah ya hore ma na addu'a, ka kewaya ɗaya, kewaya biyu, kewaya uku, har bakwai. Ka gama, ka je ka yi nafila raka'a biyu. Ko da ba a nafila a lokacin, an halatta ma ka yi nafila. Ko ba a yi, kai an halatta maka kai nafila. Kai nafila raka'a biyu. Ka zo bayan maƙama Ibrahim, wattakhizu min maqama Ibrahim al-musalli. Kai sallah raka'a biyu a bayan maƙama Ibrahim. Ka fita daga zunubanka kamar rannan mahaifiyarka ta haife ka. Allah ya mana gafara. Akwai wani shaci na nan a jikin Ka'aba, mutane suna shigowa cikinsa suna yin sallah. To wanda bai taɓa shiga cikin Ka'aba ba, idan kai sallah a nan gurin, to ka yi sallah a cikin Ka'aba. Alhamdulillahi, na taɓa yin sallah a cikin Ka'aba. Mun raka 'yan musabaƙa. Ashe idan an je da wuri, wanda suka yi musabaƙa ba wanda ya sani, ana buɗe cikin Ka'aba da matattakala, ku hau, ku shiga cikin Ka'aba, ku shiga cikin Ka'aba. Kowa sai ya kalli bango, duk ku juya jikinku baya. Wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan.
Haka ake yin sallah a cikin Ka'aba. Haka ake yin sallah cikin Ka'aba. Wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan. Kun juya wa jikinku baya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To in kai sallah a wannan kewayen, ka yi sallah a cikin Ka'aba. To sai ka dawo kuma za ka tafi Safa da Marwa. Allahu akbar. Koyi da mahaifiyar Annabi Ismail. Ka yi koyi da mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salatu wassalamu. To idan za ka hau dutsen Safa, ka tsaya ka kalli Ka'aba, ka yi addu'a. Sannan ka gangara ka yi tafiya zuwa Marwa, kana addu'a. Ka dawo zuwa Safa kana addu'a. Ka koma zuwa Marwa kana addu'a. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Marwa, ka ƙare a Marwa. Bakwai. Ka tsaya nan kai wa iyayenka addu'a, kai wa zuri'arka addu'a, kai wa ƙasarka addu'a, kai wa iyayenka da kanka da zuri'arka, kai musu addu'a. Umra ka ɗauka, abin da ya rage ma sallama, in ka fito ka rage gashin kai, to ka yi sallama. Umra kenan ka ɗauka, ka yi sallama, sai ka je gida ka cire wannan harami, ka sa kayanka na gida. Sai ranar 8 ga watan Zulhajji, kuma a rannan ne za a mai da harami a jiki, kuma za a kama aikin hajji gadan-gadan. Ina so na yi waiwaye adon tafiya. ‘Yan uwa mahajjata da ‘yan uwa dukkanin muminai, mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakaninmu da Allah tabaraka wa ta'ala. Zaman cikin garin Makka ba gurin wasa ba ne. Duk abin in kai niyyar za ka yi saɓo a Makka fa baka yi ba, sai an rubuta ma laifi. In ka yi niyyar za ka yi saɓo a cikin garin Makka sai baka yi ba, sai an rubuta ma zunubi. Misali yanzu wata mace ta taho, ka ce kai wannan fa, kai wannan fa, to ta zama ta wuce, kai shiru, wallahi sai an rubuta ma laifi. Amma ba ku san fa laifin Makka ba irin na garinku ba ne. Kowane lada ɗaya 100,000 ne. Yaya kuma zunubi? Ina ga wanda ya je wasa cikin garin Makka? Ina wanda ya tsaya da magana da matar aure a Makka? Ina matar ta tsaya tana wasa da wani, matar aure ko bazawara ko kaza, tana wasa a cikin garin Makka? Akwai haɗari. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Mu san cewa za mu hallaka idan mun yi wasa da sunan Allah. Za mu hallaka in muka yi wasa da sunan Allah. Mu tsaya, Makka wuri ne na addini, waje ne ba irin garinku ba. Duk daga inda ka taho a duniya, kai ɗan ƙauye ne. In ka zo Makka, ka zo birni. Duk daga inda ka taho a duniya, kowace ƙasa a duniya, daga ƙauye kake. Kana shigowa cikin Makka, ka zo birni. To ka yi addu'a a nan, za a fita zuwa kuma Mina. To dole in yi birki a nan, mu sadu a sati na gaba in Allah yadda. Na roƙe mu addu'a, ‘yan uwa, masallata da mahajjata, da masu kallo na a wannan kafar yaɗa labarai, da masu ji da kunne, muna da buƙatar addu'a a Najeriya. Komai ya yamutse, komai ya yamutse. Shekara biyun nan kusan uku, kowa ya ce wash, kowa ya ce wash. To mu yi addu'a, Allah ka arzuta mu da mafita. Amma mu ba mu san mafitar ba. Allah ka arzuta mu da mafita. Allah ka arzuta mu da shugabanni masu tausayi.
Allah ka arzuta mu da shugabanni masu imani. Allah ka yi mana arzikin shugabanni waɗanda suka san ya kamata. Allah ka arzuta mu da shugabanni waɗanda suke tunanin za su tsaya a gabanka ranar alƙiyama ka tambaye su haƙƙin talakawa. Allah ka arzuta mu da biyayya ga shugabanni masu kirki. Allah ka ba ƙasarmu lafiya. Allah ka ba ƙasarmu zama lafiya. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Masu fashin daji, ‘yan tare kan hanya, Allah ka shirye su. Allah ka sa su a hanya madaidaiciya don alfarma Annabi Muhammad. Masu shigo mana da ƙwayoyi don su lalata zukatan ‘ya'yanmu da jikoki, Allah ka yi mana maganinsu. Su yaran Allah ka shirye su. Masu saidawa Allah ka shirye su. Allah ka arzuta su da sana'ar da za su daina wannan hanyar saboda albarka Annabi Muhammad. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ka yi wa shugabanninta jagoranci mai albarka. Allah ka haɗa kansu waje guda, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mana lafiya da imani da addini da mutunci. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah. Allahu, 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 Allah, Allah.